Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 22 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiya. Ga takaitattun labaran a yau tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Saudiya za ta gina rukunan gidaje 12 domin zaman alhazai a Mina. Tinubu ya dawo da shirin ciyar da ɗalibai. Me yasa PDP ta kasa hukunta Nyesom Wike? Majalisar Dattawa ta amince da naɗin alƙalai 11 na Kotun Ƙoli. Ba za mu ƙara sakin 'yan Isra'ila da muke garkuwa da su ba sai an tsayar da yaƙi. Har yanzu ba mu ji komai ba iyalan Alhaji da ya rasu a Makka. Cikakkun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Mai ba da shawara a kwamitin Hajji da Umara na ƙasar Sa'ad Al-Quraish ya ce an fara ginin rukunin dogayen gidaje guda 12 a Mina na ƙasar Saudiya, kuma za a kammala su cikin lokaci don gudanar da aikin hajjin baɗi. A wani mataki na inganta wuraren kwana ga mahajjata. Mina wani yanki ne mai tazarar kilomita 6 ta gabas da babban masallacin Makka. A nan ne mahajjata suke kwana a ranakun 8, 11, 12, wasu a ranar 13 ga watan Zulhajji. Kwarin Mina yana ɗauke da jamarat ginshiƙai guda uku wanda mahajjata ke jifan su a matsayin wani ɓangare na ayyukan hajji. Al-Qurash ya jaddada cewa kammala waɗannan gidaje zai zo daidai da tsare-tsaren aikin hajjin da ke tafe, tare da tabbatar da cewa sun fara aikin ga alhazai. Ya kuma ƙara da cewa an fara rijistar maniyyata daga ƙasashen ƙetare, inda ya ce yin rijistar tun wuri na da matuƙar muhimmanci domin ya baiwa mahajjata damar samun masaukin da suka fi so, ciki har da otal-otal da sansanin da ke kusa. Bugu da ƙari, hukumomin Saudiyya a Makka ya zuwa yanzu sun ba da lasisin gine-gine 166 da za su rinƙa ajiye alhazan musulmai a lokacin aikin hajjin baɗi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin dawo da shirin ciyar da ɗaliban makaranta domin magance ƙalubalen da yara ba sa zuwa makaranta. Gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce ta dakatar da shirin bayan shafe shekaru tana gudanar da shi, amma Tinubu ya ba da umarnin maido da shi, yana mai cewa zai taimaka wajen gyara matsalar koyo da koyarwa. Ya ce idan ba a magance matsalar koyo ba, zai yi wahala a magance ƙalubalen da yaran da ba sa zuwa makaranta ke fuskanta. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya bayyana hakan a yayin wani taron ƙarawa juna sani na ministoci na kwana ɗaya kan nasara cikin gaggawa a cikin abubuwan da ministocin za su iya samu daga shekarar 2023 zuwa 2027. A cewar ministan, shugaban ƙasar ya ba da umarnin cire shirin ciyar da ɗalibai daga ma'aikatar jin ƙai a mayar da shi ma'aikatar ilimi. Ministan ya ce manufar taron ita ce a samo hanyoyin aiwatar da duk tsare-tsaren da aka bullo da su domin tunkarar ƙalubalen da kuma ɗaukar nauyi a wuyan hukumomi daban-daban da ke da alhakin kawar da matsalar ɗalibai a makaranta. Rahotanni na cewa shugaban babban jam'iyyar hamayya ta Najeriya, Ambasada Iliya Damagum na fuskantar gagarumin matsin lamba daga wasu manyan jam'iyyar don hukunta tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Shi dai Wike, wanda har yanzu bai sanar da sauya sheƙa ba daga jam'iyyar ba, ya nuna goyon bayansa ne ga shugaba Tinubu na APC a fili a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, har ma ya karɓi muƙamin minista a gwamnatinsa. Kana daga bisani ya ci gaba da yin abubuwan da wasu ke kallo a matsayin cin dunduniyar jam'iyyar. A baya-bayan nan ne wasu 'yan majalisar dokoki 27 na jihar ta Rivers makusanta suka fice daga PDP zuwa APC. Wani abu da wasu ke kallo a matsayin sharar fage ga shi ma Wiken. Bayanan da wakilanmu ya samu daga wasu gaggan jam'iyyar ta PDP har da 'yan kwamitin gudanarwarta sun nuna rashin jin daɗin su akan jinkirin da ake samu wajen ɗaukar mataki akan Wike. Kiraye-kirayen sun ƙara ƙamari bayan ganawar da shugaba Tinubu ya yi da Wiken da magajinsa da zummar warware rikicin siyasar da ya ɓarke a tsakaninsu, duk da cewa shi ɗan APC ne su kuma 'yan PDP, abin da wasu jagoran jam'iyyar ke nuna wa shugabancin ta cewa wannan naƙasu ne ga PDP. Kuna sauraron labarai daga Zinariya Plus da ke kan manhajar YouTube.
Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. A jiya Alhamis Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin alƙalai 11 na Kotun Ƙoli. Kwamitin Majalisar kan Harkokin Shari'a da ke Kare Haƙƙin Ɗan Adam, wanda Sanata Tahir Monguno ya jagoranta ne ya tantance dukkan alƙalai 11 a ranar Laraba, tare da gabatar da rahotonsa gaban 'yan majalisar. Tun da farko Shugaba Tinubu ne ya aika sunayen alƙalan, inda ya buƙaci da a amince da naɗinsu, waɗanda kuma ƙungiyar shari'a ta ƙasa ta bayar da shawarar a naɗa su domin cike guraben alƙalan da suka mutu da kuma waɗanda suka ajiye aiki. Cikin sabbin alƙalan da aka amince da naɗinsu akwai Mai Shari'a Haruna Tsammani, wanda ya jagoranci zaman kotun sauraron ƙorafin zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Sauran sun haɗa da Mai Shari'a More, Mai Shari'a Jume Sankey, Mai Shari'a Chidiebere Uwa da kuma Mai Shari'a Chioma. Hamas ta ce ba za ta ƙara sakin 'yan Isra'ila da take garkuwa da su ba har sai an tsayar da yaƙi. Hamas ɗin ta ce ƙungiyoyin Falasɗinawa sun dakatar da shirin sakin ƙarin mutane har sai Isra'ila ta amince ta kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. A wani saƙon cikin harshen Larabci da Hamas ta fitar a shafin Telegram, ta ce akwai matakin da Falasɗinawa suka ɗauka na ƙasa baki ɗaya cewar babu wata tattaunawa kan musayar fursunonin da waɗanda ake garkuwa da su har sai bayan Isra'ila ta amince ta kawo ƙarshen yaƙin. Ba a dai san wasu ɓangarori ne na Falasɗinawa ba ke da alaƙa da wannan sanarwa. Islamic Jihad, wata ƙaramar ƙungiya a zirin Gaza, ita ma tana riƙe da wasu 'yan Isra'ila. Ana ci gaba da tattaunawa domin cimma sabon yarjejeniya kan yaƙi a Alkahira, babban birnin Masar, duk da cewa tattaunawar da aka yi da farko bata cimma komai ba, inda aka rawaito Hamas na cewa ba za su amince da wata yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi ba. Lokacin da aka tsagaita wuta a kwanaki 6 a watan Nuwamba, an saki 'yan Isra'ila 105 da ake garkuwa da su bayan musaya da Falasɗinawan da ake tsare da su a gidajen Isra'ila. An yi imanin cewa har yanzu akwai 'yan Isra'ila 120 da ake riƙe da su a Gaza. Isra'ila ta sha ƙin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta na dindindin da Hamas, inda ministan tsaron Isra'ila Ben-Gvir ya tsagaita wuta kafin karya lagon Hamas da kuma mayar da dukkan waɗanda ake garkuwa da su da cewa zai zama gazawa. Kuna sauraron labarai daga Zinaniya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Iyalan marigayi Alhaji Kabiru Muhammad daga jihar Neja sun ce har yanzu ba su ga komai ba dangane da batun biyan diyyar marigayin, wanda ya rasu a ƙasar Saudiya sanadiyyar makalewa a cikin na'urar da ke kai mutane gidan sama da ta lalace. Alhaji Kabiru Muhammad, ɗan asalin jihar Neja da ke arewacin Najeriya, ya tafi ƙasar Saudi Arabia da nufin gudanar da ɗaya daga cikin rukunan addininsa na Musulunci, wato aikin hajji a shekarar 2018. To sai dai Allah bai kaddara zai dawo gida cikin iyalansa ba, domin kuwa ya rasu a birnin Makka sakamakon makalewa da ya yi cikin na'ura da ke kai mutane sama da aka fi sani da lifta. Wata majiya daga iyalan marigayin ta ce tun a wannan lokaci hukumar alhazai ta Najeriya tare da gwamnatin jihar Neja suka yi alkawarin bin kadin haƙƙinsa tare da neman a biya iyalansa diyya. Majiyar ta ƙara da cewa har ma da alkawarin gina wa iyalinsa gida. To sai dai iyalan marigayi sun ce har kawo yanzu babu wani abu da aka yi. Hasali ma dai baki ɗaya an daina ta zancen, kamar yadda mai magana da yawun iyalan Yaya Abara Idris ya bayyana. Abara ya ce marigayin ya bar mahaifinsa da matan aure biyu da kuma 'ya'ya huɗu, alhali kuma shine ginshiƙin gidan, lamarin da ya jefa su cikin mawuyacin hali. Menene ra'ayinku game da wannan batun? Muna jiran ra'ayoyinku. Ƙarshen labaran kenan a yau, ku biyo mu gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafarmu ta Facebook, Instagram, TikTok da YouTube. Ku kasance da Zinaniya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa.